Rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. Alhamdulillahi, a yau ni Musbahu Kano gani Allah ya kawo ni wato gurin Baba Sule Sakwaya. A Baba Sule Sakwaya wanda yake a garin Sakwaya. A yau muna wato Litinin 11 ga watan 9 2023, wanda za mu tattauna da Baba Sule Sakwaya, wanda a baya kun ji mu mun tattauna hirarraki sosai da Baba Sule Sakwaya. To alhamdulillah, Baba Sule Sakwaya, mutane sun ji mu da kai a baya da yawa. Yanzu kuma in Allah da za su ji mu da kai, za mu ɗan tattauna a wannan rana ta 11 ga watan 9 2023. Wato Baba Sule, inda kake kai a garin Sakwaya, kowa da ya riga ya sani kamar yadda muka tattauna da kai, wato ƙaramar hukumar Takai. To alhamdulillah, Baba Sule, me zaka fara cewa da jama'a kafin mu shiga cikin tattaunawar mu da zamu a wannan lokaci?
Abin da zan ce da jama'a, jama'a, ni dai gani ni Sule. Lokacin da nake dambe na, lokacin nan ne a wannan lokacin duk mutumin da ka san muna dambe da shi ba na jin tsoronsa kwata-kwata, kuma ba na jin tsoronsa. Sai dai kuma in haɗuwa Allah Ubangiji ya kawo ta, ba yadda za a yi, dole ne mutum ya haɗi.
Gaskiya ne.
Eh.
To, a masu sauraron mu, kun ji a ɗan kaɗan daga cikin bayanin Baba Sule Sakwaya a wannan lokaci. Baba Sule Sakwaya, za mu shiga cikin tattaunawar mu a farko farko, kamar muna da bayani na farko na gabatarwa wanda muka gabatar da kai, kai wa masu saurare bayaninka. Baba, ƙungiyar dambe da masoya dambe a Najeriya da yawa wayanda suka daɗe suna dambe sun san irin gwagwarmaya da kuka yi a harkar dambe, Baba Sule, kuma da irin ƙoƙari da kuka yi. To yanzu Baba Sule, ba mu labari daga lokacinku da kuke ta gwagwarmaya a dambe a zamaninku a wannan yanayi, wane ne wanda ya gagara a wannan lokaci, Baba, wanda duk wanda aka ce yau gashi ya zo gari hankalin mutane zai tashi?
Gaskiya kan da lalle ka akwai lokacin da muka je Kaduna. Nan muka je Kaduna, nan Bagobiri mai kayan fada. Lannan shi kuma ya bar Kaduna ya tafi gida. Mun zago mun shigo. Daga nan sai kuma da Alhaji Dan Ana ce gama zage. Sai ya kiɗa ya kiɗa ya ce, "Dawo dawo Bagobiri, ga ƙatta sun zage. Dawo dawo Bagobiri, ga ƙatta sun zage." Ko bai dawo ɗin ba. Da idawo ɗin, ran da za mu yi fara damba da shi, rannan sai aka hana. Aka ce ba za a yi ba. Na ce, "To dan me za ku ƙyale muku ce ai, dan me za ku hana muku ce ba za a yi ba? Ai dama can muna yi. Abokin dambe na ne. In naushe ni ma yi kaddara ce, in ni ne na naushe shi ma kaddara ce." To da Allah Ubangiji ban sa'a da makwanta dan ban sai na naushe shi.
Shi?
Shi Bagobiri.
Na'am.
Eh.
To Baba, idan ban manta ba, mun yi hira da shi Bagobiri mai kayan fada, wanda ya ce a damban da kuka yi a yanzu haka, Baba shine yake bin ka kisa wanda kuka yi. Nan na je na hira da shi a kwanakin nan. Ya ce yana bin Baba Sule Sakwaya kisa, amma kuma shi ma ya faɗi wanda suka karkashe shi. Baba Sule, za ka ba mu kaɗan daga cikin tarihin dambanku wanda kuka yi da kai da ainihin shi Bagobiri mai kayan faɗa?
Shi Bagobiri da muka yi da ya ce iya bi na kisa. To a ina yake bin na kisa? Akwai lokacin da muka je Maiduguri. Na je na samu ya tare Ado Dan Kore. Da ya tare Ado Dan Kore, ni kuma da na sai na zo ni. Da dogon wando ma ne a gindina na zo ni. Da na zo na ga ya takura Ado Dan Kore. Sai na ce bari dai in kwaɓe rigata, na kwaɓe rigata na ɗora akan duro inda ake zuba ruwa. Na kwaɓe jamfa ta na ɗora akan duro, sai na ce to, na ce sanin ba sabce, ya ce, na ce ba na aran manaɗin nan. Ya ban aran manaɗi, na naɗe hannuna, da ya naɗe hannuna na shi zage da dogon wando, sai na je na kama shi. Da na kama sai muka haye zare. Da muka haye zare da muka kwanta, daga naushi ɗaya ma ni ban ƙara ma ba, ya faɗi.
Shi?
Shi Bagobiri.
Shi Bagobiri.
Shi Bagobiri, eh.
To babu damban ku na farko kenan da shi, ko kuma kafin wannan kun yi wani damban?
Kamun wannan mun yi wani damban. Bacin wannan mun yi wani damban ma da ni da shi a Jas. Muka yi, muka yi, muka yi, bata faɗi ba. Muka sake yi, muka sake yi, bata faɗi ba. Aka raba mu. Da aka raba mu, sai da gari ya waye za mu sake damban, sai ɗan Duna ya ce ba za a yi wannan damban ba, a haƙura. Tunda an yi, an yi, an yi, bata faɗi ba, a haƙura.
Muka kuma haƙura. A wannan lokacin ba mu damban ba. Sai shi kenan, sai ni da Umar Gundumi. Sai muka haye zare da shi. Da muka haye zare da shi, sai Alhaji Shata ce, mai jauje ya ce, ne za ka bari a idan bannan da Sule da wancan Umar Gundumi ɗin? Ya ce i za su yi ma. Ya ce to ka duba naɗinsa fa, hado wani tsiko a naɗinsa. Ba zai cika mar ba? Sai mai jauje ya ce a ba zai cika mar ba. Sai Allah Ubangiji ya sa aka kore mana fili. Da muka zo muka kwanta, muka kwanta, da muka haɗu muka sake haɗuwa, sai ya zauna da gindi. An yi ruwa an ɗauke. Da ya zauna gindi, da ya miƙe tsaye, sai ku karuwa suka ce oh, Gundumi ya yi fitsari a wandonsa, Gundumi ya yi fitsari a wandonsa. Eh, a wancan lokacin ba. Eh.
To babu, misali yanzu masu saurare za su zo su ji cewa dambanku da shi ainihin Magobiri mai kayan faɗa, a duka dambanku kun yi guda nawa, kuma tsakanin kai da shi kisa nawa da nawa kuke da shi?
Ni tsakanina da ni da Bagobiri, ya kashe ni sau ɗaya. Ni ma na sake kashe shi, kuma ya zo ya sake kashe ni.
Bi kenan.
Eh, kuma ba mu sake ba.
Yau yanzu dai Magobiri ya ma kisa bi kenan, ka yi masa ɗaya.
Ɗaya, eh.
Eh, kuna bi da ɗaya da shi.
Muna bi da ɗaya.
Eh.
Eh, muna
To baba, misali na ji ka tsako maganar ɗan Dunawa a wannan lokaci. Baba, a lokacin ku tsakanin Shago da ɗan Dunawa, bayan dai dama kun ce duk sai da suka gama dambe kuke tare da su.
Dama.
Wane ne a cikin su wanda kuka fi yin mu'amala da shi, kuma wane ne zaka dan ba mu tarihin sa a taƙaice wanda ba za ka?
Wanda muka fi yin mu'amala da shi, sai ɗan Dunawa.
Na'am.
Sai ɗan Duna. Shi ko Alhaji Shago mun taɓa zama ma a can a kaga kuma nema nake ma manta garin. Muka zauna Muka zauna da ni da shi.
Ai, yau ba jiya ba, yau ba. Na'am.
Alhaji Shago ya ce mini, Sule, ya ce in zan baka wata tambaya. Na ce to bani. Shi ne ya bani, ya gaya min ita. Da ya gaya min ita, ya ce amma sai ka kwana 40 baka yi sallah ba.
In ji shi ɗan Dunawa.
In ji shi ɗan Dunawa.
To.
Sai na kwana 40 ban yi sallah ba. Na ce a to a wannan lokacin ai mu sallah bata dame mu ba. A wannan lokacin sallah bata dame ba, dan ban ne dame mu. Sai na ce to. Da na ce to, maganin ban iba ba. Aka riƙa damban da ni, aka riƙa damban sai da damban ya riga ya ja min baya. Ni na haƙura da damban. Bayan nan kuma na ebi maganin, kuma ya ƙi haɗuwa a gona.
Maganin.
Wallahi.
To baba, ka ce dai baka ebi wannan magani ba, baka haɗa shi ba.
Ban iba ba, dan ban haɗa ba. Ban haɗa ba.
To baba, a tarihi wannan abu ne zaka dan gaya mana tarihi a haɗuwar ku da shi ainihin ɗan Dunawa, ko kuma wani tarihi ka taɓa sani nasa na jarumta wanda ya yi a fagen yaƙi, ko da labari?
Eh to ai ka san shi ɗan Duna lokacin da suka gama dambansu.
Na'am.
Lokacin nan mu muna ƙanana. Kuma lokacin da ɗan Dunawa za su yi damba da shi da abin nan da Audu kai kaɗai gayya. Mutumin Bakori. To damban ba a yi ba, sai aka yi da Alhaji Shago da Audu kai kaɗai gayya ɗin. Alhaji Shago sai ya naushe Audu kai kaɗai gayya. Shi ke na Alhaji ɗan ana ce ya kiɗa, ya kiɗa, ya kiɗa, ya kiɗa, ya kiɗa, ya kiɗa, da ya kiɗa sai ya ce yaƙi ya ci ɗan mutan Bakori. Na Hunto ko gudunmawa ba su zo ba. Kuma a wannan lokacin ai a mutumin Bakori a Huntuwan ba wanda zai iya damba da ɗan Duna a wannan lokacin.
Na'am.
Eh.
Baba, ka san a lokacin ku ina ji baba a idan ka kun yi zamani da shi Audu kai kaɗai gayya, ka gan shi, in ka gan shi a idan ka zaka gane shi baba?
Eh. Eh to in na gan shi a yanzu dai
A alamu dai tunda tsufa yayi tsufa baba.
Yawwa, tsufa yayi tsufa kam.
Eh.
Wallahi a yanzu in na gan shi ba zan iya shaida shi ba.
Tunda dai yanzu dai da girma dai ya riga ya zo, kuma gashi a hankali sai dai ka tuna. Baba Sula, a ce akwai arangama ku wanda kuka yi da Habu Jirgi a garin Maiduguri. Akwai mutane da yawa wanda suka ji cikakken labari wanda aka ce ka Baba Sula ya gagara a garin Maiduguri. Aka je aka ɗauko wato Habu Jirgi, wanda Habu Jirgi aka ce a lokacin da ya zo har ya taho da wata mace ma, ita ma 'yar dambe a wannan lokaci. Ko Baba Sula zai iya ba mu labarin wannan arangama da kuka yi a wannan lokaci?
Wannan arangama da muka yi.
Na'am.
Wannan ta Maiduguri ɗin.
Na'am.
Idan a wannan lokacin a Maiduguri ɗin a ɗauko saurayi in naushe, a ɗauko saurayi in naushe, a ɗauko saurayi in naushe, sai da naushe saurayi 21.
Na'am.
Ada na jan ruwa shine na 21.
Na'am.
Daga nan sai malami na ya ce min, Sule, ya ce ka je ka tafi gida.
To.
Amma in ka tafi gida kar ka fice kwana 3 ka dawo.
To.
Na ce to. To shine da na tafi gida kwana na 3 ɗin sai na dawo. Da na dawo, da na zo sai na samu Alhaji Bagobiri.
Za su yi damba da Ado Ɗan Kore. Ado Ɗan Kore ko ba san damban, sai na ce to ni ya ƙyale mu mu da shi.
Na'am.
A ƙyale mu da shi. To da Allah Ubangiji ya ban sa'a da muka kwanta damban da ni da Bagobiri, sai na naushe shi naushi ɗaya tak ne masa, sai ya zauna da gindi. Ya tokara zai tashi Bagobiri ɗin, sai na dafe shi haka. Da na dafe shi haka sai aka ɗau hoto. Da aka ɗau hoto, da uban gidan Bagobiri ya ga hoton ya yi kyau. Shi kuma sai ya karɓe dodon hoton gaba ɗaya, sai ya tsatsaga shi ya ƙone shi. Saboda kada ga.
Shi Magobiri ko kuma wato Habu Jirgi?
A'a, Bagobiri dai.
Bagobiri.
Eh.
To baba, Habu Jirgi, aran gama ku da Habu Jirgi nake so in ji a garin Maiduguri.
Aran gama da Habu Jirgi ai ba wanne ya naushe wani a wani lokacin. Sai dai mun ji jiki kam. Amma ba wanne ya naushe wani.
Baba, kamar inda ka faɗa, ka ce ka tare garin Maiduguri, tabbas ana ta faɗa a tarihi an ce baba ka tare garin Maiduguri, ba wanda baka bige ba, duk wanda aka ɗauko sai ka bige shi. Amma an ce an ɗauko Habu Jirgi ya taho, a lokacin da ya zo ya taho da wata mace 'yar dambe, ita ma mace ce ya taho da ita 'yar dambe. A wannan lokaci akwai su Ma'allamu Dodo da shi kansa Habu Jirgi da kuma sauran 'yan dambe wanda aka cika saboda a ga wannan dambe. Kuma baba, aka ce kun taka dambe tsakanin kai da ainihin Habu Jirgi, sai ka ce da Habu Jirgi yaro ne, ba za ka yi damba da shi ba. Da ka ce ba za ka yi damba da shi ba, daga ƙarshe dai sai ka ji sufotansa wanda suke ihu ana cewa kamar ana nuna Baba Sule ya ji tsoro. Daga ƙarshe sai ka ce a dawo a zo a yi wannan dambe. To Baba Sule, an ce an buga wannan dambe, kuma da aka buga wannan dambe an ce ya yi nasara a kanka, don da ka ce dama kafin ku take damben ka ce masa akwai kisa ɗaya a kansa, ya ce ya yadda. Sannan kuma da kuka je za ku take damben, bayan ka ce akwai kisa ɗaya, a ce ya ɗauka, sannan kuka taka wannan dambe. To a wannan dambe baba, ka ba mu labari, a wannan ne Allah ya bai sa a ya rama kisan da ya yi?
Dambe.
Na'am.
A wannan dambe da muka kwanta damben ne da ni da shi.
Na'am.
Da na afka masa sai ya kauce.
To.
Da ya kauce sai na ci gaba, ni kuma sai na dafa. Shikenan sai aka tada ihu. Ya kashe ni, ya kashe ni, na ce eh, aje ya kashe ni. Da gari ya waye.
Na'am.
Ba mi damban da shi ba, da gari ya sake wawa sai muka haye zare da ni da shi. Mun kwanta damban sai aka zo aka hana. Aka ce ba za a yi ba.
Na'am.
Aka ce a haƙura da wannan damban, ba za a yi ba. Aka hana mu damban. Da yi da Habu Jirgi din.
To baba, yanzu Abu Jirgi masu saurare za su so su ji nawa za yanzu misali Abu Jirgi za a ce nawa da nawa kuke da shi Abu Jirgi kenan a dambe?
Ni yanzu Habu Jirgi.
Na'am.
Kisa ɗaya ya muni.
Na'am.
Ne masa biyu.
Na'am.
Kuma biyun ma da ne masa. Sai da ne tsalle a na tsalle na duka shi da kafa. Ya je ya zauna da gindi. Ni kuma wannan imin ɗin ai sai da na duka shi da kafa sai ya cafke kafar ta sai ya kada ni.
To baba, kenan ka ce da ya kaka masa duka ka dafa, kuma sannan ka ce ya cafke kafarka, to kisan guda biyu ma kenan?
Eh.
A ya ma kisa biyu kenan?
Guda biyu min.
Shi Eh.
Shi Abu Jirgi.
Ya ma kisa biyu, kai masa nawa?
Ne ya min kisa biyu, nemar uku.
Kai masa uku.
Eh, dan nemar biyu ma a nan garin.
A nan?
A can su dai ta ƙofar mata ina ake ce gidan Sani Abacha.
Eh.
Eh.
Ka bige shi a nan?
Eh, lokacin nan ba da nan ba.
Eh.
Lokacin nan muna stadium ta ƙofar mata ina ake ce gidan Sani Abacha.
Na'am.
Lokacin nan muke damba da shi. Dan muna damban ma da ni da shi shekarar da aka yi damba da su mai gidan sama.
Na'am.
Da Dogo Miko.
Eh.
Shekarar da Dogo Miko ya mutu. Dan shekarar nan wannan zarcin da aka daki Dogo Miko da shi ya mutu. A Gamdu muka karɓo shi.
To.
Mun taho daga Maiduguri.
Eh.
Da muka zo Gamdu sai aka zauna aka tsaya a mota da nan aka je aka karɓo zarcin. Da aka karɓo zarcin aka ce a nemo gunar kabewa wace zuma ta harba. A haɗa ta da wannan zarcin a daka a ƙunsa. In Allah da duk mutumin da aka daka da wannan zarcin, in Allah da kangarewa ya kawo cikin sai ya riɓe.
Baba, waye wannan wanda ya dukan a lokacin, waye ya daki shi wannan din wanda?
Dogo Miko.
Dogo Miko.
Mai gidan sama ne.
Eh.
Shine da shi suka yi damban.
Eh.
Kuma da suka yi damban turmin su uku ba wanne ya naushe wani. Sai da muka zo ko muka zo su ce ta ƙofar mata inda ake ce gidan Sani Abacha.
Na'am.
Muna cikin muna damba sai aka ce a tayi daga damban nan, Dogo Miko ya mutu.
To baba filin bai mutu ko sai da ya koma gida?
Ba filin ya mutu ba.
Eh.
Sai da ya koma gida.
Eh.
Ba filin ya mutu ba, a gida ya mutu.
To baba, misali wannan zarci kamar wanda ka faɗa wanda ake haɗo shi, baba ka ce an haɗo shi aka zo aka haɗa da menene da menene wanda ka faɗa?
Idan mu zarcin mu zarcin muka karɓo shi daga can.
Na'am. Eh.
Mahaɗin ne aka ce sai an zo nan gida sai aka ce a nemi gunar kabewa wace zuma ta harba, sai a haɗa da wannan zarcin a ƙunsa. In a ƙunsa ko akuya ka jefa In dai wannan kunshin yana hannunka, in Allah da kan garewa kan cikin ta zai riɓe.
A wannan lokacin?
In Allah ya so ya yarda.
To baba, da aka ce Dogon Miko ya mutu, ya kuka ji? Hankali ya tashi ko kuma a wannan lokacin?
Mugun tashi kuwa, mugun tashi kuwa. Wallahi mugun tashi kuwa. Wallahi kuwa, wallahi hankalinmu ya tashi wallahi. Dan lallai mu kanmu lallai da kunsa wannan zarcin. Dama mun san dan dama dan ba a yi damban da shi ba ne ma, ba a taɓa damba da wannan zarcin ba aka yi damban. Shikenan ku da aka yi damban da mai gidan sama suka yi, dama ba da kowa suka yi ba. Kan gari ya waye kuwa muna stadiya ta ƙofar mata gidan Sani Abacha, sai aka ce a tashi daga damban nan, Dogo Miko ya mutu. Shikenan kuwa.
To baba, Dogon Miko kafin a yi wannan dambe a ce ya mutu, baba ya za ka ɗan karanto mana labarin kaɗan, ka ba mu labarin wata 'yar jarumtarsa wacce shi ma ya yi.
Eh to, shi jarumtarsa guda ɗaya ce. Shi dai ba shi da abokin damba daga mai gidan sama sai abin nan, daga mai gidan sama sai abin nan. Wayyo Allah.
Ya ɗan kwanta ma.
Eh, daga mai gidan sama dai sai abin nan. Kai, kaga sun kwanta min.
Ya kwanta baba. To su biyu dai fi yin dambe da su kenan.
A su biya fi yin damba da su a yan damba mu na kudu. Eh.
Bayan da su ba.
Banda su. Banda su ba wanda yake yin damba da su a kuɗin mu.
Baba, ban ji kana taɓa mun ɓangaren Gurmaɗa ba. Ɓangaren Gurmaɗa babu jarumai ne ko kuma a wannan lokacin baba wai sai Gundumi ne shi kaɗai na jarumi a wannan lokacin?
Da ba jarumai ne babu ba. A wannan lokacin yara ne. Ba manya ba ne. Eh. A wannan lokacin yara ne ba manya ba ne.
Na'am.
Eh. Don sai su Sanin Gurmaɗa kuma a wannan lokacin ba su kai damba da su mai gidan sama ba. Ba su kai damba da su mai gidan sama ba. Sai da su ɗan cana suka riƙa yi. Ka san ku lokacin ai ban ƙanana ne. Eh. To ka ji dalili.
Eh. To baba, misali na ji ka ce Sanin Gurmaɗa. Ko wani Sanin Gurmaɗa wanda kuka yi lokaci da shi bayan wani wanda ta so?
Eh, akwai Sanin Gurmaɗa. Akwai Sanin Gurmaɗa wanda suka yi damba da ɗan cana, ɗan cana ya kai har lahira.
Dan cana kace sha lahira? To a wani gari ne baba?
A Kaduna suka yi damban. Da suka yi damban a Kaduna, dama kuma an gaya masu, an ce kar a yi wannan dambe. Aka ce sai an yi. Dan da aka yi damban, aka yi damban, aka yi damban, aka yi damban. Sai da bacin ma amma da ya ce ɗan canin ya mar kafa, ya mar kafa, ya mar kafa. Sai aka riƙa cewa kai, wannan damban fa a hana shi, wannan damban fa a hana shi. Dan Duna ya ce ya za a hana su tunda suna yi, ai yara ne. Na aka ƙyale suka riƙa damban nan, suka riƙa damban nan, sai da suka yi turmi uku ba ta faɗi ba. To da aka tahi daga damban, shi kuma da gari ya waye sai Sanin Gurmaɗa ya mutu.
A wannan shi ma washe gari kenan.
Wallahi kuwa Sanin Gurmaɗa ya mutu.
Baba, misali mun ji kana maganar ɗan Dunawa, ɗan Dunawa. Ɗan Dunawa an ce akwai wani ƙaninsa shi ma da wanda ya shahara a damba wanda bai daɗe yana damban ba ya mutu, ya mutu. Baba, ko kana labarinsa?
Wallahi ba ni da labarinsa. Shi dai ɗan Duna da na san shi. Amma shi ba ni da labarinsa.
Shi ƙanin nasa.
Eh. Ba ni da labarinsa, amma ɗan Duna kan zahiri na san shi.
To, masu kallon mu dai muna tare da Baba Sule Sakwaya kamar yadda kuke jin mu a baya, kun ji mu mun tattauna hirarraki da shi daban-daban a wannan lokaci. Baba Sule Sakwaya dai kun ji ya ɗan taɓa mana kaɗan daga cikin ɓangaren tarihin a manya-manyan gwaraza wanda suka ba da gudunmawa a harkar wasan dambe da wannan lokaci. To baba, misali a baya mun ɗan manta baba, shi Abu Jirgi da aka ce ya taho da mace a filin dambe. To ko Baba Sule zai faɗa mana wannan mata da ya zo da ta tuɓe ta yi damben ne ko kuma dai ya aka yi?
Wannan mace bata tuɓe ta yi dambe ba. Dama wacce muka same ta mace ce 'yar dambe, sai muka same ta a Kaduna.
To.
Ko 'yar gidan waye ne daga ciki? A wannan lokacin muka zo da su mai gidan sama, su Dogo Miko ɗin su duk gasu nan. To itan ta shiga damban amma ba a yi damban da ita ba. Ba wannan idan ba da ita. Ba wannan idan ba da ita.
Ita mace bata taɓa buga da nan ba, tana buga da maza ita kuma ba ko?
Tana buga da maza. Tana buga da maza, amma mu dai a mazan mu dai ba wannan ya taɓa damba da ita.
Eh. To baba, ka taɓa kallon damban ta ko so ɗaya misali da wani namiji?
Wallahi dambanta ko guda ɗaya ni ban ga ba.
Eh, amma dai gashi za ta tuɓe.
Amma za ta zage, ita ma kuma za ta zage, ni ma kuma zan zage. Wallahi.
Ka san a lokacin ku wanda ake kira Shagon Wanke?
Eh, na san Shagon Wanke.
Baba, ya kun yi damba da shi ba?
Na san a ba mu damba da Shagon Wanke ba. Ba mu damba da Shagon Wanke ba.
Eh. To ya jarumtarsa take baba?
Jarumtarsa? Shi dai Shagon Wanke mai damba ne na kirki, kuma damban na kirki. Mai damba ne na kirki, amma kuma shi Ba shi da saurin hannu ne. Sai a man naushi kamar uku ko huɗu bai yi ko ɗaya ba, shi yasa wani lokacin ake naushe shi yake faɗuwa. Ka san yanzu duk mutumin da ka nausa sau uku in ka ga bai faɗi ba, to ka sai dai igiya ce da shi. Idan iya da igiya, ka san akwai wata igiyar da muke tuka muke ɗaura a wuya. Duk dukan tsiyar mutum zai barka tsaye.
To.
Amma ba za ka faɗi ba, sai ka mutu a tsayen, sai dai sa hannu ya ture ka, amma ba naushe ka faɗi ba.
Baba, kafin mu shiga tambayar ma'allan mu Dodo. Baba, a tarihi an ce wai da baba in za ka yi dambe akwai wani carmin ka ƙato da kake sa a wuya.
Zahiri.
To baba, ya ba mu labarin wannan carmi.
Abin da isa wannan carbi na da nake sa a wuya. Idan muka kwanta damban, in na gwari mutum, na gwari mutum, in suka zo lalume na, wannan carbin sai ga kamar ɓadda su yake, ba za su ganni ba. To shine sai suka shiga kuma da na gwari mutum, na gwari mutum, sai ya kama carbin sai ya tsinka min. In ya tsinka min, sai a yi damban, a yi damban, sai in naushe mutum. In na naushe mutum kuma, idan na tafi karɓar kuɗi, sai ga waɗansu ba kuɗin za su ban, carbin za ta ɗaukowa, ana ban ina sa a jihu, ana ban carbin ina sa a jihu. To shi ke kuma da na ga suna haka suna tsatsaga min shi, to shine sai nake ɗaura shi a gajeren wando.
To baba, shi carmin me sirrinsa ne?
Carbin nan? Wallahi sirrin carbin nan, ni dai na san Allah ya so da in dai carbin nan iya jikina, wallahi duk mutum mai rabka naushi, in dai na same shi zai faɗi. Wallahi kuwa.
In dai da wannan carmin.
Wallahi in dai na same shi zai faɗi.
To baba, lokacin da aka ce ka ce an tsinka carmin. Da aka tsinka carmin an bige ka wannan lokacin?
Ba buge ni ba wallahi.
To.
Wallahi ba buge ni ba. Wallahi ba buge ni ba.
An ce baba da in dai zaka yi damba sai ka ratayo carmin nan.
Insha Allahu.
Matar da suke tare a cikin gida.
Da suke gidanta ba.
Na'am.
Sai na ce a ɓame bakin shaddarta. In aka ɓame bakin shaddarta, ya cusa fuskarsa sau biyu, ai sau uku, sai ya cusa ya cusa sai ya ɗauko, sai ya cusa ya cusa sai ya ɗauko, sai ya cusa ya cusa sai ya ɗauko. In Allah yadda zai daina. Sai suka ce to. Da suka je sai suka tambaye ta, suka ce za mu buɗe bakin shaddan nan take, amma za mu gyara miki. Ta ce to in dai za ku gyara man ku buɗe. Bagan nan aka buɗe din yayi kuma da yayi kuma sai Allah Ubangiji ya taimake su ya warke. Da dare yayi suka kwanta sai suka yi bacci shiru. Shikenan sai da tun da na ga Dogon Kabiya to guna ya zo ya ganni ya sa dariya. Na ce to da magana. Na ce Dogon Kabiya aka yi? Ya ce haba Sule. Ya ce ai ka kyauta mana, wallahi ka kyauta mana. Na ce ba dama, ba dama da jusi, ba dama, ba dama mai zance da shi. Da mun kwanta barci ihu zai tashi ya ce wayo Allah maciji zai sare shi, wayo Allah maciji zai sare shi.
Baba Sule, masu saurare za su so su ji a lokaci to a lokacin Baba Sule, a lokacin da ka je ka ɗauko wannan magani wanda kuka taho da shi na wannan zarcin da aka sa. Amma baba mun ji ka ce an je an siyo wani garin magani. Baba, ko za ka gaya mana wannan irin garin magani ne wanda aka siyo?
Garin magani da zan siyo muku?
Eh, wanda aka siyo, wanda ka haɗa ɗin ba?
Eh, ai ba siyowa aka yi ba.
Eh.
Sassaƙowa aka yi a jeji.
To wannan ice ne baba?
Eh.
Eh.
Wannan ice ne?
Eh.
Ka san aban nan? Ka san wani itace da ake ce mar goron 'yan wuta?
A'a baba.
Baka san shi ba?
Eh.
To. Mu kuma muke ce mata fashiya.
Eh.
To shi.
Shi ne baba.
Shi za ka sassaƙo, eh.
Eh.
In ka sassaƙo sai ka shanya shi ya bushe sai ka daka.
To.
Sai ka buɗe bakin mijin sai ka ɗura a ciki.
To.
In ka ɗura a ciki sai ka kai baduku ya rufa ma.
Eh.
In ya rufa ma, in dai za ka daki mutum da shi.
Eh.
In Allah ya so ya yarda, to banda yayi barci kuwa. Wanda suke kwana ɗaki ɗaya ma ba zai yi baccin ba.
Wanda suke kwana.
Wallahi tallahi na gaya ma. Wallahi na gaya ma.
Gaskiya ne.
A'a.
To baba, makarin shi kamar a lokacin da ka karɓo wannan magani baba, meye makarinsa wanda aka faɗa?
Makarinsa? Makarin wannan. In dai an daki mutum makarinsa ai shaddar.
Kawai makarinsa baba, wato sai an je an ɓame ba masai.
Sai an je an ɓame masai. Ya cusa fuskarsa sau uku. Bacin nan kuma.
Eh.
To in Allah da ya kare.
Eh. To Baba Sule, lokacin da ka karɓo a gurin babanka, can gurin mahaifinka kenan da ka ce ya baka, ya gaya maka, shi ya gaya maka makarin maganin?
Shi ya gaya min ma.
Eh.
Wa zai gaya min ba shi ba?
Eh.
Ba shi ne ya ibo ba, kuma shi ya gaya min ai.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron mu dai kun ji mu da Baba Sule. Saboda yanayin lokaci Baba Sule ba ma so mu matsa masa saboda yanayin girma. Insha Allah rabbi wani lokaci mun samu lokaci za mu dawo kuma za mu kuma tattauna da Baba Sule a wannan lokaci. A madadin ni Musbahu Kano YouTube wanda na zo na kawo muku a Baba Sule muka tattauna da shi, wanda a baya duk kun ji mu da inda muke tattaka mu je har can garin Sakwaya mu tattauna da Baba Sule, kuma yanzu ma gashi mun dawo. Eh, gaskiya ne.
Gona ma aka ɗauko ni.
Kana gona baba, na je muka fito da kai muka tuwo a wannan lokaci.
aka je aka ɗauko ni. Wallahi kuwa.
To ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, insha Allah rabbi za mu riga kawo muku program daban-daban. Daidai da mun je garin Abuja ma mun tattauna da shi Magobiri mai kayan fada wanda suka kunji ni Baba Sule, wanda ya ce Baba Sule kisa biyu, to amma Baba Sule ya ce 2-1 suke da shi a wannan lokaci. Sannan kuma kun ji a hiranmu da Baba Sule wanda muka ɗauko muku bidiyon wato dattijan nan da muka taɓa zuwa muka interview da shi, wato Audu Kai Kaɗai Gayya, wanda Audu Kai Kaɗai Gayya mu kuɗin mutumin Bakori, wanda ana ta tantama a kansa dai. To kun ji Baba Sule dai ya kalli idansa dai, mu dai dama ba sanin su maka ba sai dai a tarihi. Baba ya kalle shi ya ce da alama wannan shine, saboda ya kalli fuskarsa da goshinsa a wannan lokaci.
Kwarai da gaske Audu Kai.
To Baba Sule, mun gode. Me fatanka da masoyanka a faɗin duniya a wannan lokaci?
Ni fata na da masoyina, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Eh, Allah ya masa albarka da albarka da kuɗa. Duk mutumin da yake so na, Allah Ubangiji ya ma albarka. Allah Ubangiji ya masa albarka. Yawwa.
To Baba Sule, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube.